Na gode da wannan zarafi. Sunana Haruna Fatawan Dafi. Ni daga Ilatim a Hawul Local Government, jihar Borno, amma ina da zama a Bauchi.
To Malam Haruna, ta yaya ka samu labarin wannan taron ne da har ka samu halartar shi?
Akwai wani rana ne ina duba Facebook, sai wani abokina wadda muka haɗu a Facebook ya turo min wannan saƙon. Ban taba jin labari ba, bani da labari, sunan shi Dayo. So da ya turo da saƙon sai na karanta, na ce to bari in gwada. Na gwada rana na farko, na ga kai, gwamma in ci gaba. Washe gari shine na gama rubutawa.
Kai mazaunin wani gari ne?
Bilatim, amma ina zama a Bauchi a Bayara.
A wani aiki me kake yi yanzu?
Ni ina kiwon kaji, ina kiwon dabbobi, amma na fi ba da muhimmanci akan kaji.
Akan kiwo.
Yes.
Dalilin da ya sa kenan ka samu halartar wannan taron kenan na wajen lamarin kiwo ko kuwa?
Eh, ɗaya daga cikinsu, saboda ina kiwo sannan kuma ina ilmantar da mutane game da kasuwanci, game da harkar yadda kowa zai rungumi noma na dabbobi saboda mu ci ma burinmu, mu samu abin biyan buƙata, mu kuma rage yawan zaman da ba amfani.
Bincike ya nuna cewa noma yana ɗaya daga cikin abin da zai iya bunƙasa rayuwar matasa, sannan kuma bunƙasa gari a gabaki ɗaya wajen tafiyar da abincin da za a iya ci. Wane irin zarafi kake ganin cewa za ka yi domin matasa da dama su ma su ɗauki wannan su ce su ma za su shiga cikin lamarin noma ɗin?
Na gode da wannan tambayar, saboda ko na duba na zanna na lura cewa abinci yana ɗaya daga cikin abin da ya fi muhimmanci a cikin rayuwa. Lafiya tana da muhimmanci, amma idan babu abinci babu lafiya. Ta dalilin haka ne muka ɗauki zarafi mu a kungiyarmu domin mu ilmantar da mutane, mu ga cewa kowane mutum ya fara aikin noma na dabbobi ko kuwa na hatsi saboda mu samu abinci. Yawanci matsala da muke samuwa shine akwai rashin aiki, akwai rashin abinci. To amma idan muka rungume harkar noma ta kowane fanni, ko noma na hatsi ko noma na dabbobi, za a samu biyan bukatu masu yawa. Na farko za a samu aiki, saboda zai rage rashin zaman banza, zai rage zaman banza. Mutane kuma za su samu abinci. Saboda me? Noma tana da hanya kashi-kashi. Idan aka yi noma, dole ne a sarrafa kayan noman saboda mutane su samu su ji daɗin shi. So noman za a samu biyan bukatan rage samun ma'aikata, sannan kuma kamfanoni ko kuwa dukkan ma'aikata wadda za a iya sarrafa kayan abinci, za a iya kuma ɗeban ma'aikata. So wannan zai kawo babban gagarumin taimako saboda musamman yanayin da muka samu kanmu a ciki.
Ka ce ƙungiya, kuna da wata ƙungiya ne da kuke tafiyar da?
To ba zan kira ta ƙungiya ba saboda kasuwanci ne wadda ni na samo ta. Na samo ta, muna kiranta Hirkur Health Vocation. Ma'ana shine ƙaunar Allah, ayyukan ƙaunar Allah. Abin da muke yi shine muna kasuwanci ta kowane hanya na dabbobi. Muna da 'yan shanu kaɗan, ko da yake ba sa tare da mu kusa. Muna da niyya mu fara kiwon kifi, muna da niyya mu fara kiwon wani dabba da ake ce grass cutter. Sannan a yanzu haka muna kiwon kaji. Akwai kaji na kwai, sannan kuma akwai kaji na nama. Kaji na nama ɗin, kwanan nan kamin in taho nan na samu zarafi na siyo waɗansu mashina wadda ban tsammani akwai su a Najeriya tukun ba, wadda zai sarrafa kaza. Idan ka sa kaza minti second 30 zai tuge gashin. So muna ga cewa idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu iya mu rage, mu nemi ma'aikata, mu rage zaman banza, sannan kuma mu kawo abinci ga jama'ar mu. So shi yasa zan ce ƙungiya ce, amma kaman na kasuwanci ne tamu.
Ƙwarai da gaske. Shi wannan shirin da ka zo yi, menene kake ganin cewa, wani irin alfanu kake ganin cewa yana da shi game da yadda za ka tafi da rayuwarka bayan ka koma gida?
Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda na farko ni ina daga cikin fanni na kasuwanci. Makaranta da aka kai ni shine University of Nevada a Reno. Na samu mutane masu kwarjini, masu aiki ƙwarai da gaske, sannan kuma masu ƙaunar mutane a zuci. Sun rungume mu, suka koya mana daki-daki yadda za mu yi kasuwanci mai ɗaurewa.
Saboda haka ina ga idan na koma zai taimako sosai, saboda na koyi yadda zan kula da ma'aikata, na koyi yadda zan samo ma'aikata masu inganci, na koyi yadda zan sarrafa, zan yi kasuwanci yadda mutane za su iya su saya kayana nan take. Sannan kuma na koyi yadda zan taimaka ma mutane, domin a cikin abin da muka koya shine kowane sati muna da rana guda wadda za mu fita mu je mu yi aikin taimakon kai da kai. So a nan ne na koya cewa to idan ana taimakon aikin taimako kai da kai a nan, ashe a Najeriya muna buƙatar sa sosai. Saboda haka na koya cewa idan na je nima zan sa mutane mu dinga taimakon juna muna aikin kai da kai. Wannan zai kawo cin gaba ƙwarai da gaskiya a cikin al'amuran rayuwarmu a Najeriya.
A cikin abin da shugaban kasa Barack Obama ya faɗa shine yana son ya ga cewa gwamnatin ƙasashen Afirka gabaki ɗaya su ma sun tashi tsaye kamar yadda su nan gwamnatin Amurka ta tashi wajen ganin cewa matasa sun bunƙasa rayuwarsu. Wani irin kira kake da shi da za ka iya yi wa gwamnatin Najeriya, kamar dai shugaba Muhammadu Buhari, game da abin da ka koya a nan da yadda za a tallafa wa matasa ganin cewa su ne mafi yawancin kasan da ya fi yawa a Najeriya?
Muhammadu Buhari, Ok, da farko ina so in ɗauki wannan zarafi domin in gode ma shi shugaban kasa Barack Obama da kuma mutanen Amerika. Domin ba kowane mutum ba ne zai iya ɗaukan mutane 500 ka zo ka ciyar da su, ka biya musu kuɗin jirgin zuwa da dawowa, sannan kuma ka koya musu na tsawon sati 6. Saboda haka ina so in kira ga shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari domin ya tashi tsaye saboda ya inganta rayuwar mutanen Najeriya. Matasa su ne shugabannin gobe. Idan aka samu matasa masu inganci kamar mu 40 da muka zo a Najeriya, muka rungumi koyarwar abin da muka koya a nan, zai ɗaure sosai. Sannan ina buƙatar idan ya yarda ya haɗa kanmu mu haɗu saboda mu san yadda za mu samu taimako, ba lalle ta kuɗi ba, amma taimako ta biyan ta kira ga gwamnatocin jihohi da kuma ministries da department domin su haɗa kai tare da mu domin mu samu mu yi training ma mutane, sannan kuma mu samu mu bunkasa irin waɗannan abubuwan da muka koya. Shi shugaban kasa na tabbata mutum ne wanda kowane mutum ya yarda cewa shi yana da daraja, domin mutum ne wanda kowane mutum ya ga cewa zai iya yin wani abin da zai canja Najeriya. Ta dalilin haka ne ina kira ga shi ya rungumi wannan program ɗin, dukkan fellows na wannan program ya rungume su mu yi aiki tare, domin mun koyi abubuwa da yawa wanda za mu iya ba da gudumawar mu a cikin ƙasar Najeriya.
Kasancewa asalin ka ɗan Borno ne, kuma da dama masu komawa zuwa Najeriya su ce za su masu tattalin arziki irin kamfanoni da nan, kamar yadda Barack Obama ya yi magana akan cewa za a koma domin a saka kuɗi don tallafawa matasa. Wane irin taimako kake ganin cewa ba ma arewacin Najeriya ba, amma musamman ma a ce irin ɓangaren su Borno da Adamawa da Yobe da 'yan ta'adda ɗin nan suka addabe su, wane irin taimako kake ganin cewa suna buƙata yanzu?
Bauchi. Na farko ina da takaici ga abin da ke faruwa, amma na tabbata na ba da gaskiya Ubangiji Allah mai rahama ne, mai iko, wannan abin zai kawo ga ƙarshe. Saboda haka ina gani kamar taimako mafi muhimmanci wanda mutanen ƙasar waɗannan yanki suke buƙata shine dole ne a yi musu magana yadda zai shiga cikin zuciyarsu domin su sani cewa suna da muhimmanci har yanzu. Sannan kuma na biyu, waɗansu mutane sun bar gidajensu, sun gudu sun bar gidajensu, waɗansu kuma suna cikin halin kakanikayi saboda ba abin biyan buƙata, waɗansu kuma sun rasa dangogi da kuma kaunatattunsu. Saboda haka ne nake so gwamnati ta taimaka musu ta kowane hali da suka ga za su iya taimakawa. Idan ta wajen abinci ne, a nemi waɗanda suna da bukatan abinci a taimake su. Idan kuma ta wajen muhalli ne, waɗanda suke da buƙatar muhalli a nemi yadda za a taimake su zuwa ga lokacin da Ubangiji zai kawo ƙarshen wannan abin. Sannan na ga ƙoƙarin gwamnatin Najeriya saboda suna so su ga ƙarshen wannan abin, amma ina so su kara kwazo saboda su ga cewa mutane wanda suke zama sun ba da haɗin kai domin a kawo ƙarshen wannan al'amarin domin zaman lafiya ta ɗaure.
Daga ƙarshe, menene fatanka game da ƙasarka Najeriya da kuma ma ita Afirka gabaki ɗaya?
Ƙasa ta Najeriya, ina da fata manya-manya guda biyu. Na ɗaya shine ina fatar zaman lafiya ga Najeriya. Sannan na biyu, ina fatar samun aiki ma matasa. Wannan aikin kuma ba za ta samu ba sai in an samu ɗaurewar waɗansu wurare kamar wuta, kamar su fannin agric, that is harkar noma kenan. Sai an samu ɗaurewa, sai an samu mutane masu inganci wadda suke taimako a waɗannan yanki. So ina fata ma'aikatan Najeriya, matasan Najeriya da kuma matan Najeriya za su samu aiki, domin ɗaya daga cikin abin da muke shine muna koyar da mata ne da matasa za su samu aikin yi. Wannan aikin yi kuma kada kowa ya sa ido ga gwamnati, domin na gane matsalar da muka samu shine kowane mutum yana so ya samu aiki a cikin gwamnati. Gwamnati ba shine lalle aiki ba. Mu samu yadda za mu yi kasuwanci domin mu sa kowane mutum ya yi kasuwanci, mu yi employing mutane saboda a samu ɗaurewa. Domin idan ina aiki ba zan so wani tashin hankali ya tayar min da hankalin iyalina ko kuwa aikina ba. So zaman lafiya shine abu mafi kyau kuma mafi muhimmanci wanda nake fata ga Najeriya.